Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare. To ga kanun labaran duniya. Jihohi 20 ciki har da Kaduna da Abuja da Sokoto sun kasa fara biyan ƙananan hukumomi mafi ƙanƙantar albashi. Sanata Aliyu Ndume ya ce shugaba Tinubu na nuna ɓangaranci wajen naɗa muƙamansa. Hukumar 'yan sanda a Kaduna ta ceto wasu yara da aka sace kuma aka sauya musu suna da addini. Idan labaran ya koma babin rahotanni, majalisar dokokin jihar Kaduna ta soke tare da karɓe kwangilar sake ginin kasuwar Tudun Sebu daga hannun ɗan kwangilar. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, Amnesty International ta ce sama da mutum 1,500 aka zartarwa da hukuncin kisa a shekarar 2024 kawai a faɗin duniya. To madalla masu kallon mu, kanin kenan, sai ku gyara zama don jin labaran yadda suke. Sunana Shu'aib Abdullahi. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa Algon, Alhaji Haruna Kankara, ya bayyana cewar har yanzu akwai jihohi 20 a ƙasar nan da ba su fara biyan sabon tsarin mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ba ga ma'aikatan ƙananan hukumomi da kuma malaman firamare. Shugaban na NULGE ya yi wannan bayanin ne a daidai lokacin da yake zanta da manema labarai, wanda ya ƙara sabon ƙarancin albashi ne da kashi 133, wato daga naira 30,000 zuwa naira 70,000, a daidai lokacin da ake fama da taɓarɓarewar tattalin arziki bayan da aka cire tallafin man fetur. Da yake bayani kan yadda ake aiwatar da dokar, Kankara ya ce a gaskiya muna fuskantar ƙalubale a jihohi da dama, kimanin jihohi 20 wanda har yanzu ba su fara aiwatar da dokar ba. Haruna Kankara ya ci gaba da cewar akwai jihohi kamar Sokoto da Yobe da Gombe da Zamfara da Kaduna da Imo da Ebonyi da Borno da Cross River da Abuja da sauransu, yayin da wasu suka fara biyan sabon tsarin a ɓangaren jihohi, yayin da kuma suka gaza biyan ma'aikatan ƙananan hukumomi da malaman firamare. Sai dai ya ce suna ci gaba da yin fafutuka don ganin an yi wa ma'aikatan adalci. Hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta ƙasa NCDC ta ce ta kafa cibiyoyi na gwaji da kuma kwantarwa ko kuma killace masu fama da cutar sanƙarau a jihohi guda shida, a daidai lokacin da ake ganin ƙaruwar masu kamuwa da wannan cutar wadda ke ci gaba da kisa babu ƙaƙƙautawa. Matakin na NCDC na zuwa ne a daidai lokacin da yawan mutanen da cutar sanƙarau ta halaka ya kaiwa 151 cikin ƙananan hukumomi fiye da 60. A cewar NCDC, an samar da cibiyoyin a jihohin Jigawa da Yobe da kuma Gombe, baya ga Katsina da Kebbi da Sokoto, lura da cutar ta fi tsananta waɗannan jihohin bayan ɓullar annobar. Alƙaluman da hukumar ta tattara sun nuna cewar zuwa ranar 23 ga watan Maris ɗin da ya gabata, mutane 1,826 ne aka tsammaci suna jinyar cutar, yayin da mutum 151 suka mutu a jihohi 23 da ke faɗin ƙasar nan. Alƙaluman sun nuna cewar kashi 94 cikin 100 na masu kamuwa da cutar sun fito ne daga jihohin da aka lissafa. Sanata Ali Ndume da ke wakiltar mazaɓar Borno ta Kudu a Masar Dattawa ya soki naɗin muƙamai da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi. Sanatan ya yi sukar ne yana mai cewar hakan ya ci karo da tanadin kundin tsarin mulkin ƙasar nan. A wata hira da ya yi da gidan talabijin na Arise, Ndume ya bayyana cewa yadda ake raba muƙamai siyasa a yanzu bai cika tanadin sashi na 14 sakin layi na 3 ba na kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999. Ya ƙara cewa tsarin mulkin ƙasar nan na 1999 na buƙatar a baiwa kowane yanki wakilci da ya kamata. Ndume ya ce dole ne a dinga duba naɗe-naɗe da idon doka, domin idan aka ci gaba da yin watsi da tsarin kundin tsarin mulkin ya shimfiɗa, hakan zai iya haifar da matsala a nan gaba a faɗin ƙasar nan. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kaduna ƙarƙashin kwamishinan 'yan sandan jihar CP Muhammad Rabiu ta ce ta yi nasarar ceto wasu ƙananan yara guda bakwai da aka sace. Rahoton ya ce dukkan yaran suna tsakanin shekaru 5 ne da haihuwa, kuma biyar daga cikinsu mata ne sai kuma biyu maza. Kakakin hukumar reshen jihar Kaduna Mansur Hassan ne ya baje kolin yaran don gano ainihin iyayensu. Ya ce an sace yaran ne daga sassa daban-daban kuma tuni aka soya musu suna da addini. Ba kwanakin baya sai da hukumar a jihar ta yi nasarar ceto wasu yara biyu maza kuma ta danƙa su ga gwamnatin jihar don miƙa su ga iyayensu. Idan labaran ya koma babu rahotanni, majalisar dokokin jihar Kaduna ta soke tare da karɓe kwangilar sake gina kasuwar Tudun Sebu da ke ƙaramar hukumar Soba a jihar. Wannan ya biyo bayan shigar da ƙorafi da wata ƙungiya mai kishin ƙaramar hukumar ta na saɓa dokar kammala aiki da tsaiko daga kamfanin Bebeji Integrated Company. Daga majalisar ga wakiliyarmu Jamila S. Aliyu.
Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta soke karɓan kwangilan gina kasuwan Tudun Sebo da ke ƙaramar hukumar Sobar jihar.
Wata ƙungiyar matasa mai kishin ƙaramar hukumar ce ta shigar da ƙorafin kan tsaiko da gaza cimma lokacin kammala kwangilar. Wannan ya sanya majalisar binciken kwangilar da aka baiwa Bebeji Integrated Company tun daga shekarar 2021 bisa alƙawarin kammala a tsawon kwanaki 90. Shugaban marasa rinjaye a majalisar kuma shugaban kwamitin bincikar badakalan kwangilar, Honorable Ali Kalat, ya yi wa Dimokuraɗiyya TV ƙarin haske.
Tunda mun gane mutanen Tudun Sebo 'yan kasuwa ne, kasuwan nan shine cin su, shine shan su, kasuwan nan shine ci gaban mutanen gari. To ba daidai ba ne saboda mutum ɗaya mu tsaya mu ce a'a, kasuwan nan ba za ta ci gaba ba sai wannan mutumin ranar da ya ga dama ya zo ya wannan aiki. Muka ce to mu a matsayin mu na 'yan majalisu wanda muke wakiltar mutane, mun ga ya kamata mu ba da shawaran wannan kamfani a cire ta akan wannan kasuwan nan.
A lokacin zaman na yau, shugaban ƙungiyar Soviet Awareness Movement da suka shigar da ƙorafin, Suleiman Yusuf, shi ma ya halarci zaman na yau.
Muna da matuƙar farin ciki da nasarar da aka samu yau. Mun rubuta petition, ƙorafi ga wannan majalisar sakamakon rashin kammala aikin kasuwanmu da aka yi. An zo an rusa mana kasuwa, ya sa mutane da yawa suna ta hasara, kasuwan ta lalace ba a kuma gina ba.
Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin kakakinta Yusuf Ɗahiru Liman ta ci gaba da ayyuka tuƙuru don samar da cikakken ci gaba mai ɗorewa a jihar baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan daga Majalisar Dokokin Jihar Kaduna. Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.
To madalla, an gaida Jamila. To za ku iya samun cikakken rahoton nan gaba kaɗan a shafin na Facebook. Yanzu kuma bari mu je labaran wajen Najeriya. Wani rahoto ya nuna cewar adadin hukuncin kisa da aka zarta a duniya ya kai matakin ƙololuwa a cikin kusan shekaru 10 da suka gabata. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce sama da mutum 1,500 aka zartarwa da hukuncin kisa a shekarar 2024 kawai. A wani rahoto da aka wallafa, kusan kashi 90 cikin 100 na hukunce-hukuncen da aka zartar su ne suna tsakanin ƙasashen Iran da Iraki da kuma Saudi Arabia. Sai dai rahoton bai haɗa da dubban mutane da aka yi imanin an kashe su a China ba, wanda aka bayyana a matsayin ta kan gaba wajen aiwatar da hukuncin kisa a ƙasashen duniya. Najeriya ma na cikin ƙasashen da suke a baya-baya wajen aiwatar da dokar kisa a faɗin duniya. Yanzu haka dai rahotanni sun ce sama da mutum 3,200 ne ke jiran hukuncin kisa, kuma har yanzu babu labarinsu a Najeriya. To madalla, yanzu kuma sai babu wasanni. Yanzu haka ana kan fafatawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Real Madrid a gasar Champions League a filin wasa na Emirates. Wasa ne wanda ake ganin kurma ne, dan har yanzu babu wanda zai iya ganin ya kayar da wani. A wani labarin kuma, matashi ɗan wasan Ingila mai kimanin shekaru 20 Jamie Gittens na son barin Borussia Dortmund a ƙarshen kakar wasan bana, kuma ƙungiyoyin gasar Premier na rububin ɗan wasan. Haka ma Chelsea ta janye daga zawarcin ɗan wasan gaba na Napoli da Najeriya mai kimanin shekaru 26 Victor Osimhen, kuma hakan na nufin yanzu haka Manchester United ce kaɗai ke zawarcin ɗan wasan. Haka ma Manchester United ɗin na neman sayan ɗan wasan gaba na Wolves da kuma Brazil mai kimanin shekaru 25 Matheus Cunha. To masu kallon mu, ɗan abin da ya samu kenan. Kada ku manta za ku iya bibiyon mu a shafin mu na Facebook Dimokuraɗiyya, ko kuma ku tafka muhawara a shafin mu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng, wanda za ku samu a yankunan salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Ibrahim Abiyu ne sada da ku. Yaba Abdullahi sunana, nake cewa mu kwana lafiya daga nan Dimokuraɗiyya TV.